Girma Abba Galadima ya shigar da Aliyu Presdo kotu don su zauna a gaban alkali ya yanke musu hukunci, domin kuwa Aliyu yana shiga hurumin matarsa, domin kuwa ya fito ya ƙara jaddada masa duka kada ya sake ya sake shiga hurumin tsakaninsa da Sumayya, babu ruwansa da wannan matsayin, ya tsaya a matsayin da yake. Sumayya matarsa ce har gobe, don kuwa muddin bai dakata a kai ba, to fa babu abin da zai hana ya ɗau tsatsauran mataki a nan. Daga wannan kotun ma zai iya ɗaukaka ƙara zuwa wata kotun, tunda har yanzu Sumayya akwai igiyar auren ta a kansa. Don me zai dinga shiga lamarin matarsa? An tsaya a gaban kotu, mahaifiyar Sumayya ta fito ta jaddadawa alƙali don ta ƙara ikirarin a gaban kotu ma, ta ƙara jaddadawa kowa da kowa da ya shaida Sumayya ‘yarta ce, sannan kuma Sumayya ba za ta ƙara komawa gidan sarautar Gabas ba in dai da ranta. Babu abin da zai sa Sumayya ta ƙara koma wannan gidan sai dai idan ba ranta. A take yanke Abba Galadima ya yanke jiki ya faɗi a kotu na jin irin furcin bakin Sumayya da kuma mahaifiyarta. Sumayya ta fashe da kuka saboda irin jin maganganun da mahaifiyarta ta furta a gaban kotu, domin kuwa Sumayya ta fito ta ƙara jaddadawa jama'a har gobe tana son Abba Galadima, amma ta ji raɗaɗin zafi na kishi wanda har bakinsa ya iya furta saki a gare ta. Wannan abin ya daɗe yana sosa mata zuciya, ya yi matuƙar sosa mata zuciya sosai, ya ɓata mata rai. Ta ƙara jaddadawa Abba kamar yadda ya bi umarnin iyayensa, to ita ma babu abin da zai hana ta bi umarnin nata iyayen. Kamar yadda ya nuna iyayensa su suka tilasta mai akan ya sake ta, to ita ma tana nan akan bakarta, sai abin da mahaifiyarta ta ce, sai abin da iyayenta suka yanke a kanta shi za ta yi amfani da shi. Abba Galadima ya rasa me zai ce wa Sumayya. Ya kalli ƙwayar idon Sumayya ya faɗa mata wallahi tallahi shi ba a saninsa dole aka mai akan sai ya sake ta, ba wai kai tsaye ya yi mata wannan sakin ba. Ya ƙara ba ta haƙuri, ya ƙara ba ta kuma zaɓi. Idan ba ta son ta zauna a gidan sarautar Gabas, zai iya ɗaukar ta ya fitar da ita daga gidan ya kai ta wani guri daban wanda za su yi rayuwarsu cikin nishaɗi da farin ciki da annashuwa har ɗansu ya tashi ya rayu cikin mutuntawa. Mai sauraro, kar ka manta muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.